Wannan shine kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ake kiransa da Constitution, kuma yana da matuƙar muhimmanci a matsayin mu na 'yan Najeriya mu san menene ya ƙunsa kuma menene yake ɗauke a cikinsa. Me yasa nake wannan magana? Saboda da yawa wasu abubuwan da ake yi mana, saboda rashin sanin menene yake ƙunshe a cikin wannan abu yasa ake mana har muke sake, ake cutar da mu fiye da yadda ya kamata. A dalilin haka na ɗauki alƙawarin fara wani video series domin bayyana wa mutane abin da ya kamata su sani game da wannan, kamar yadda Abubakar Tafawa Balewa ya faɗa a cikin wannan audio. Saurara.
Don haka muna so duk wanda ya sami damar karanta tsarin mulki na Najeriya, wato Constitutional Instrument, muna son ya yi bayani ma jama'a 'yan uwansa yadda za su fahimci yadda yake, don mutane su san akan abin da ake yin wannan.
A ta dalilin haka yasa na ɗauki wannan niyya da kuma ƙuduri domin kawo mana sauyi ta hanyar bayyana mana duk wani ilimi da ya kamata mu sani akan wannan littafi, wato kuma wannan kundin doka da yake regulating duk wani abubuwa da yake tafiya a ƙasar nan. Saboda haka ina so ku ba da ƙwarin gwiwa, ku bani ƙwarin gwiwa ta hanyar sharing wannan video da like da comment da kuma gayyato mutane su zo su yi subscribing a wannan channel, wato ko YouTube ko Facebook ko TikTok ko Instagram, domin ƙaruwa da wannan ilimi da nake ƙoƙarin gabatarwa. Na gode, sunana Barista Bashir, sai na ji.